Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiran. Wannan ya ce, na rantse da Allah, ka ba da wani sirri na ATM, duk in na yi shi kuɗi har mamaki nake wallahi. Wala ilaha illallahu. Wallahi malam, mutane suna nan da yawa sun ɗauki sirrika sun riƙe, kuma Allah ya canza rayuwarsu, suna nan suna cikin nutsuwa da fara'a da kwanciyar hankali, arziki yana ta zuwa. Kamar yadda mu ma Allah ya mana buɗe muna cikin luɗufi da rufin asiri, haka muke so dama kowa ya kasance cikin luɗufi da rufin asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. To Allah ya ƙara mana buɗi, kuma insha Allah kuma zan ƙara ba da wani sirri yanzu wanda idan mutum ya riƙe shi, insha Allah Allah zai mar buɗi mai yawa ƙwarai da gaske. Sirrin yadda ake yin shi shine ana yin nafila raka'a biyu, bayan nafilar da za a yi kuma raka'a biyu, bayan Fatiha za a karanta Alam Nashara 11, raka'a ta biyu kuma Iza Ja'a 11. Bayan an idar sai a kalli gabar a karanta Ya Ladifu 125, sai a juya yamma, Ya Ladifu 125, a juya kudu, Ya Ladifu 125, a juya arewa, Ya Ladifu 125. Sai ka sake dawowa ka juya, ka gyara zamanka mai kyau, sai ka sake wa Annabi salati, istighfar, sai ka ɗaga hannun ka ce, Allah, gabar da yamma, kudu da arewa, Allah, duk inda arziki yake na halak mai sauƙi, Allah ka sada ni da shi. Wallahi dan uwa, duk wanda ya riƙe wannan sirrin yake yin shi da daddare lokacin da mutane suke bacci, to la ilaha illallah, zaka sake shan mamakin yadda kuɗaɗe za su ke zuwa min haisu la yahtasib. Mun ba da saboda ma'aikin Allah. Aiwa yan uwa sharing, kuma sharing da muke cewa ayi, idan mutum yana da dama ne zai yi ne shi ba dan amfana kansa. In ka tura wani ya amfana, wallahi sai ka samu lada. Eh, ba dole ba ne, ni ban ce dole sai ka yi sharing ka ɗau sirri na ba. Eh, in kana da hali ka tura, in baka da hali kai wa Annabi salati a comment.